Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dafin Kishi. Na marubuciya Bilkisu M. Sa'ad, wanda yake zuwa muku daga duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda Ahmad ya ce, "Me yasa ba kya son zama cikinmu ko dan kin girma ne, ke ma kin kusa aure?" Samiya ta yi murmushi ta ce, "Allah ni yaya, rayuwarku tana bani sha'awa ke da yaya Ahmad. Kullum kamar wasu amare ko gajiya da juna ba kwa yi." Alawiya ta yi murmushi ta ce, "Gajiya Samiya, kin taɓa ganin an gaji da masoyin ƙwarai? Ke yarinya ce har yanzu, shi namiji kullum kamar yaro yake. Sai kana ba shi kulawa sannan shi ma zai kula da kai. In dai za ki kula da shi da komai nasa, to kuwa shi ma ko baya so dole ne ya kula da ke. Shi yasa yanzu ake yawan samun matsala a rayuwar aure. Dole ne sai ma'aurata sun sadaukar da rayuwarsu ga juna sannan za su ci ribar zama da juna." Aka kira sallar la'asar suka tashi don ba da farali. Alawiya ta ce, "Ina zuwa, bara na je na tashi baban Shukura don ya ce a tashe shi ya sallah." Bayan ta ba da farali ta ci gaba da duba littafin, ta yi nisa Alawiya ta shigo ta ce, "Gashi nan a falo, ki je ku gaisa." Ta fita ta gaishe shi, yana ta janta da wasa ya ce, "Ina saurayin naki ne? Na gan shi wani ɗan ƙauye da shi." Ta yi murmushi ta ce, "Haba dai, sai ka ce wani kai." Ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Lallai yarinyar nan kin yi baki, ni ɗan ƙauyen, ni ne ɗan ƙauyen, ki kalle ni. Ke in kika samu kamar na aikin more." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya tsare ni da auren tsoho, ai kai min tsufa." Ya rage ƙyalƙyalewa da dariya ya ce, "Ni ne tsohon, ki kalli kamata ki ce min tsoho, amma kin gama da ni." Ta yi murmushi ta kalli yayarta da take musu dariya tana kallon su. Ta ce mata, "Ni dai bara na zo na tafi gida, ba na so in kai dare yanzu har 5 ta wuce." Yaya Alawiya ta ce, "Ke Samiha, ni wallahi duk na ɗauka sai dare za ki tafi. Yanzu dai babu abin da Umma za ta yi miki. Ahmad ya ce ki bari in an yi sallar isha'i ma sai mu kai ki gida." Ta ce to. Ya kalli matar shi ya ce, "Bara na ɗan fita, akwai wanda nake son gani." Ta bi shi ta raka shi sannan ta dawo suka shiga bedroom ɗinta ta fara fito mata da tsarabar ta, riga da siket masu kyau kala shida. Sai dogayen riguna guda uku da wani material mai bala'in kyau. Samiya ta dinga ɗaga kayan, duk murna ta ishe ta. "Gashi nan na miki tsaraba, sai a ta yi wa ango kwalliya, ko ba haka ba?" Ta yi dariya ta sinne kanta, kunya ta rufe ta, ta yi dariya. "Ke da Allah tsiyata da ke kenan jin kunya. In ba mu yi hira ba da in biki hira da ni ba da wa za ki je ki kina da wadda tafi ni ne a nan?" Suka ci gaba da hira. Komai ya fara kacamewa domin yau saura sati 2 bikinsu da Adam. A daren ranar bayan ya zo ta fito, sun daɗe suna hira can ya ce, "Samiha, yaya shirye-shirye? Kin san dai ni ba wani ƙarfi ne da ni ba, shi yasa duk abin da kika gani ki dinga haƙuri da shi. Wata ran insha Allahu sai labari, kin san yanzu dole sai mun yi maleji. Amma in na gama sabis, in dai na samu aiki, insha Allahu za ki ji daɗin zama da ni, don ni komai nawa na iyalina ne." Ta yi murmushi ta ce, "Yanzu ma ni ban ga wani abin matsala ba. Ai kai nake so ba abin hannunka ba." Sun daɗe suna hira ta ba shi irin invitation ɗin da za a bugo mata sannan ya tambaye ta, "Yaya, da me da me kike ganin zaki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni fa ba wata bidi'a zan yi ba, zan dai yi kawai yi ne. Kuma na ji yaya Alawiya ta ce za ta shirya launching a gidanta. Ina jin ma ya isa kawai." Ya ce, "Shi kenan matata, na gode, Allah ya ba mu zaman lafiya." Ta ce, "Au, har an ɗaura ne?" Ya ce, "To me ya rage? Yau saura sati 2 ki zama ni in zama ke." Ya ɗauko turare a aljihunsa ya fara fesa mata, ta yi saurin sinne kanta a cinyarta ta ce, "Don Allah ka bari haka." Ya ce, "Nawa kamun na fara yi miki. Ina so tun daga yau ki fara naki ƙamshin amarcin." Ya daɗe yana fesa mata sannan ya ɗora mata turaren a kan cinyarta. "Ok bye, sai na kawo miki card ɗin." Ta kasa ko amsa mishi, ta daɗe a zaune bayan tafiyarsa sannan ta tashi ta shige cikin gida. Satin kwata-kwata bata zauna ba saboda rabon katin biki da Fatima da Rukayya sun yi yawo har sun gaji. Ranar Laraba aka saka ta a lalle, ƙawayen da sun mata kara sosai don bata taɓa zaton za su zo haka ba. Tun a daren ta fara kuka, ƙawayenta na ta tsokanar ta, wani munafunci ne Ita da za ta je gidan Adam, me za ta fara yi wa mutane kuka tun daga yau? Ranar Juma'a yayarta ta shirya mata launching a gidanta. Tun safe ta zo ta ɗauke ta ta kai ta gyaran jiki da ƙunshi. An gyara ta sosai ta fito amarya, ga ƙamshin nata ya fito sosai. Ba su bar wajen ba sai ƙarfe 3, gidan yayarta suka nufa. Ta yi alwala ta gabatar da sallar la'asar. Sannan ta shirya cikin wani cotton lace fari ne mai ratsin golden a jiki. Ta saka takalminta da jaka su ma duk golden color, gwargwaronta shi ma golden color. Ta yi kyau sosai, ita da kanta gani take kamar ba ita ba idan ta kalli madubi. Launching ɗin ya haɗu sosai, duk wani abu daga snacks zuwa drinks babu abin da yayarta bata wadata wajen da shi ba. Ƙawayenta da na yayarta tare da 'yan yawansu sun halarci wajen sosai. Bata taɓa zaton za su tara jama'a haka ba. An yi hotuna da bidiyoyi sosai, sannan ƙawayenta sun bata gift sosai. Misalin ƙarfe 9 na dare bayan an gama watsewa sai su Ruƙayya kawai suna buɗe gift ɗin da ta samu ita da yayarta. Yaro ya shigo ya ce wai ta zo in ji Adam. Ta yi dariya ta ce anya Adam ne? Ni ba mu yi da shi zai zo nan ba. Fatima ta kwashe da dariya ta ce bara na je na ce masa wai ba ku yi zai zo yau ba. Ya bari sai gobe an kawo ki ku haɗu. Ta harare ta ce haka na ce miki? Ta ce to ba ke kika ce ba. Ba ke kika ce bai ce zai biyo ki ba. Wataƙila gigin amarci ne ya kawo shi. Ta tashi ta ɗauki farin mayafi ta rufe kanta. Sai ta fita zuwa ta same shi a farfajiyar gidan yana zaune a kan kujerar roba. Ta ja kujera guda ta zauna, ya ce amarya kin sha ƙamshi. Ta ce kai ma ka sha ƙamshin. Ya zuba mata ido yana kallon ta, ya ɗan kautar da kanta. Ta ce wannan kallon fa? Ya ce gani ne duk kin canza. Kin yi wani kyau amma ƙunshin nan ya yi kyau, ko zai kwana 2 bai fita ba. Ta yi saurin janye hannayenta, ya ce me na ɓoyewa, ko ba da ni aka yi ba, ya kamata ki bar ni in gani mana. Kafin ta ba shi amsa Fatima ta ƙaraso wajen hannunta ɗauke da plate da snacks a ciki, suka hau yi masa tsiyar me ya kawo shi. In ya haƙura gobe za su kawo masa matarsa. Ya ce to ai ina dai da damar da zan zo in ganta kafin goben, ko ba ku kawo ta ba ma ba za ta kuma kwana a ko'ina ba idan ba a ɗakinta ba. Suka kwashe da dariya, ya kalli Samiya ya ce ko ba haka ba? Ta yi murmushi kawai, ga alamu a gajiye take saboda sun sha hayaniya. Ya kalle ta, bara in zo in wuce don na ga a gajiye kike ko? Kya samu ki ɗan ji daɗi, tashi gobe da wuri, kin san rana ce mai mahimmanci a gare mu. Ni ba na jin yau zan iya rintsawa saboda farin ciki. Washe gari Asabar ƙarfe 10 aka ɗaura aurensu. Guda ce ta fara cika gidan, alamu an ɗaura aurenta kenan. Ta yi saurin lulluɓe kanta da mayafi yayin da ƙawayenta da ‘'yan uwa ke ci gaba da cewa, ita kuma ta ɓarke da kuka. Ita kanta bata san kukan me take yi ba, na farin ciki ne ko na jimamin rabuwa da gida. Ƙarfe 10 na daren ranar aka kai ta ɗakinta a cikin gidan su Adam. Ɗaki ne ciki da falo, sai ta fito tsakar gida za ta yi amfani da toilet da kicin. Bayan 'yan kai amarya sun watse ta kudindine a jikin gado, ba a fi minti 30 ba ta ji shigowar Adam shi da abokansa guda biyu. Bayan sun gama barkwanci da nasiha suka yi musu addu'a kowa ya shafa sannan suka tafi. Ya dawo ya same ta a inda ya bar ta tana kudindine tana kuka, ya yi ɗan turusan. Sannan ya ƙaraso ya zauna a kusa da ita ya kira sunanta Samiha. Ta yi shiru har sau uku, ya ɗan yaye mayafinta rintse idonta da hannayenta ta yi. Ya ce haba lovely wife, wannan ranar mai mahimmanci a gare mu za ki ringa yin kuka? Kar ki rage min farin ciki mana. Ya daɗe yana lallashin tare samu ta shiru, ya tashe ta. Ta ɗauro alwala ta zo suka gabatar da sallah raka'a biyu. Ya daɗe yana yi musu addu'a sannan ya shafa. Ya kama kanta ya addu'ar da ake wa amare ranar da aka kai su gidajen mazajensu. Ta miƙe ta naɗe sallayar ta koma gefen gado, ta kuma rakuɓewa. Ya kalle ta, ya yi murmushi ya ce ikon Allah, Samiha, yau kuma baƙo na zama a gare ki duk kin takure kanki haba. In za ki saki jiki, ki saki jiki, ko kin manta wannan rana tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Ta shiru ta kasa ce masa uffan sai alamun gajiya da bacci da yake addabarta. Ya miƙe ya koma falon ya shigo da leda guda biyu ya buɗe. Ita dai tana zaune, ya ware leda ɗaya ya fito da foil paper ya ware ta kaza ce a ciki. Ya buɗe ɗayar kuma yogurt ne masu sanyi da fresh milk ya fito da su ya ce come on my baby. Na san hayaniya bata farki kin ci wani abu ba, sako mu ci. Ta kaɗa mishi kai alamun a'a, ya ce ikon Allah, yau kuma kurma kika zama.
Dan Allah kar ki ɓatan wannan daren, ki saki jiki da ni. A hankali ya ringa lallashin ta har ta ɗan sha fresh milk. Ta tashi ta koma kan gadon ta kwanta, shi ma bai ci wani abu sosai ba. Ya kwashe kayan ya shirin barci. Ya kalle ta yadda ta naɗe cikin ƙaton mayafi da kayan jikinta har ta fara barci. Ya girgiza kansa, kunyar yarinyar nan ta yi yawa. Ya duba cikin ƙaramin akwatinta ya samo mata sleeping dress. Ya ɗauko ya zauna a bakin gadon, ya ɗan sa hannunsa ya nemi mata tafiyar tsutsa a ƙafa. Ta yi saurin tashi zaune a tsorace, ya saurin cewa, "Yi haƙuri. Na katse miki barcinki, tashi ki cire wannan kayan na jikinki, sun yi nauyi da yawa, sai ki kwanta." Ta miƙe ta karɓi rigar ta kalle shi, ta rasa yadda za ta yi ta cire kayan jikinta a gabansa. Sai dabara ta faɗo mata, ta koma falon ta cire ta saka, sannan ta dawo ta kwanta. Duk abin da take yi yana kallon ta. Ya murmushi ya ce, "Kunyarki tana bani mamaki." Ta yi murmushi ta kwanta. Ƙarfe 6 ya miƙe ya ɗauro alwala ya dawo ya tashe ta, ita ma ta ɗauro alwala suka yi sallar jam'i. Ya ɗauko Alƙur'ani yana karantawa tana bin shi. Sun kai wajen awa 1 sannan ya musu addu'a ta miƙe ta koma ta kwanta saboda baccin da yake idonta. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 9 na safe, tana buɗe ido ta kalli agogo. Ta ga 9, ta yi saurin juyawa ta ga ita kaɗai ce a ɗakin, ta miƙe ta ɗaura zaninta a kan rigar sannan ta saka hijab ta fito falon. Ta same shi a zaune a kan kujera yana duba wasu takardu. Ya saurin ɗagowa ya ce, "Kin tashi?" Ta ɗaga mishi kai ta fito, ta yi sa'a babu kowa a tsakar gida. Ta yi saurin shiga toilet ɗin ta yi wanka ta dawo ɗakin da ta shirya cikin atamfa English. Kalar ta blue da yellow atamfa ta yi mata kyau, ta fito amarya sosai. Ta fito falon tana ta ƙamshin turare, ta tsugunna kusa da kujerar da yake zaune ta gaishe shi. Ya amsa mata cikin murmushi, "Yaya baƙunta? Ni ban taɓa ganin wanda ya ƙi sakewa a gidansa ba." Ta yi murmushi ta ce, "Bara na je na gaida Hajiya." Ya ce, "Okay, sai kin dawo. Ni ma na shiga kina barci." Ta fito ta shiga ɗakin tare da Salama, ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta, ta amsa mata cikin fara'a. Ta fi minti 15 a zaune ko kanta ta kasa ɗagowa saboda kunya. Can dai ta daure ta ce, "Ina su Zainab ne, ban ji motsinsu ba?" Hajiya ta ce, "Suna bacci ba su tashi ba, kin san akwai gajiya. Sannan ga sanyi." Ta yi murmushi ta koma ɗakinta. Tana shiga ya ce mata, "Zo ki zauna mu yi breakfast." Ta zauna, ya ɗauko flask ya buɗe, kazan nan ce ta jiya. Ya zuba mata ruwan shayi, ta yi dariya ta ce, "Da ka bar shi na haɗa mana." Ya ce, "A'a, ai yau aiki na ne." Suna hira suna sha yana tsokananta tana rama wani kuma ta yi masa shiru. A haka suka gama, ta kwashe kayan ta je ta wanke. Sannan ta dawo ta zauna yana taya ta gyaran ɗakin. Ta duba agogo ya ce, "11 ta yi, bara na shirya, kin san za mu je gidanku gaisuwa. Ko za ki bi ni?" Ta yi murmushi ta ce, "A dawo lafiya. Kai ma ai dan ka san ba za ni ba ne shi yasa kake tsokana ta." Ya saka hular shi ya ce, "Zancen girki Hajiya ta ce a bar ki huta kafin ki fara." Ta ce to. Ta raka shi har bakin ƙofar falon ta sannan ta juya shi kuma ya fita. Ta koma ta gyara bedroom ɗinta ta fita da kayanta ta jera a dressing mirror kafin baƙi su fara shigowa. Ƙarfe 4 ya shigo gidan. Tana jin sai ya shige wajen Hajiya, bai fi minti 10 bai shigo ya same ta zaune tana kallon TV. Ta tashi ta yi masa sannu da zuwa, ya tambaye ta, "Ya kika yi ni? Ina ta son in dawo, na san ko na shigo akwai baƙi shi yasa ban shigo ba. Da fatan kin ware sosai." Ta kawo masa abinci ta zauna ta zuba masa yana ci suna hira. Ta tambaye shi yaya Umma, ya ce tana gaishe ki. Ta ce, "Allah sarki, Umma na na yi kewarki." Ya ce, "Iye ‘yar gatan Umma." Ita kanta Umman ta fi son zaman ki a nan, kin san darajar ‘ya mace duk girman ta ɗakin mijinta, ke dai ki saki jikinki, in dai kika saki jiki insha Allah sai na fi Umma ririta ki. Sannan ina so dan Allah, kin ga Hajiya mahaifiyata ce, ki dinga kyautata mata kamar yadda za ki yi wa Umma. Sannan ga ƙannena nan ki ɗauke su kamar naki, duk da na san zaman tare sai an yi haƙuri, duk abin da ya shige miki duhu ko ya dame ki ki faɗa min, insha Allah zan miki maganinsa. Ta ce, "Insha Allah zan yi duk abin da ka ce, Allah ya ba mu zaman lafiya." Ya yi murmushi ya ce, "Na gode amaryata, da fatan yau za ki tabbatar min da angwanci na." Ta yi murmushi ta rufe idonta. Ƙarfe 8 na safiya Samiha ta farka daga bacci, ta kalli agogo ta miƙe a hankali jikinta babu ƙwari. Adam ya saurin shigowa ya ce, "Kin tashi ne? Sannu, tun ɗazun ina son in tashe ki, na ga bacci kike sosai, shi yasa na ƙyale ki. Shi yasa na ƙyale ki." Ta rufe idonta alamun kunya, ya murmushi ya ce, "Me abin kunya, ai ni da ke mun zama ɗaya." Ta wuce shi ta shige toilet, ta daɗe tana gasa jikinta sannan ta fito. Ta sauri ta tada sallah. A ganin ta yau ita ce da sallah da tsakar rana.
Ta daɗe tana neman gafarar Ubangiji, sannan ta roƙi Allah samun zaman lafiya ita da mijinta da zuri'a ta gari. Ta koma gaban dressing mirror, ta daɗe tana kwalliya, sannan ta buɗe wardrobe ɗinta. Ta fito da wani cotton lace kalar yellow ta saka, sannan ta ɗauko ɗan ƙaramin hijab ta saka, ta fito zuwa gaida Hajiya. Ta tarar da Adam yana zaune suna hira da mahaifiyarsa, ta yi sallama ta shiga ta gaida Hajiya, ta zauna ta shiru suna hirarsu. Wani sukan saka ta a ciki amma ta kasa sakewa saboda kallon da Adam yake mata. Bata jima ba ta miƙe don kada ya bata kunya a gaban Hajiya. Tana shiga ko minti 5 bata yi ba ya biyo ta, ta yi murmushi ta ce, "Don Allah ka daina yi min wannan kallon a gaban Hajiya, ka sa duk kunya ta kama ni." Ya yi murmushi ya ce, "Irin wannan kwalliyar dole ne in kalle ki, gaskiya kin yi min kyau sosai, kin zama amarya sosai, sai wani ƙyalli kike yi." Ya ce mata ina zuwa, ya shige bedroom ɗin ya fito hannunsa ɗauke da kwalin waya ya miƙa mata. Haɗi da wata 'yar ƙaramar kit ya ce, "Ga tukwici nan, na gode, Allah ya ba mu zuri'a ta gari." Ta yi murmushi ta saka tafukan hannunta ta rufe idonta, ya kai hannunsa ya cire mata hannayen da ta rufe idon. Ya ce, "Don Allah Samiya ki daina jin kunyata. Ni na ɗauka daga daren jiya kin daina jin kunyata. Ki buɗe ki ga tukwicin nawa don in san kin yaba ko sai na sake wani." Ta buɗe waya ta da layinta a ciki, ta buɗe kit ɗin, sarƙa ce da yari da abin hannu da zobe na farar azurfa. Ta juya su sun yi bala'in burge ta, ta kalle ta ce, "Me yasa za ka yi min kyauta irin wannan? Ka san dai ni halalin ka ce." Ya yi murmushi ya ce, "Kin fi ƙarfinsa a gurina. Na baki ne don na nuna miki godiya ta a gare ki." Ya saka hannu ya cire mata yarin da yake kunnenta da sarƙar ya saka mata, sannan ya saka mata abin hannun da zoben. Duk tana kallon sa tana murmushi, ce, "Kin ga kuwa da suka yi miki kyau?" Ya ja hannunta ya kai ta har gaban madubi ya ce, "Look, duba ki gani." Ta kalli kanta sun mata kyau, ta ce masa, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi." Ya murmushi ya ce, "Yauwa, abin da nake so in ji kenan. Na yi abin da zan faranta miki rai."